من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 9 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 21 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Kamar yadda muka saba, za mu fara ne da tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana neman ƙarin fashin baƙi kan bayanin da na yi a kan matar da ta mutu da ciki. Alhamdulillah, babu shakka wannan tambayar na sha tambayoyi kanta. Ila daga bayanin da ne ya kasance akwai abin da na raga. Halayya ta ɗan adam kenan ko? Bayanin yadda yake, macen da ta mutu ita tana ahalul kitabi, mijinta yana musulmi. Ita tana mi ahalul kitabi, mijinta yana musulmi, kuma tana ɗauke da ciki. An gane?
To irin wannan matar, wace irin makabarta za a sa ta, kuma ya za a turbuɗe ta? Kun ga akwai wanda ya tambaya kan haka saboda ɗan uwan shi wanda yake Benin dai da sauran bayani. To na ce zan ba da fatawa ta wasu daga cikin malaman musulunci. Na ambaci Imamun Nawawi a littafin Raudatut Talibin da kuma Ibn Abidin a cikin Hashiyatu Ibn Abidin, sannan da Majmu'atul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taimiyya. Na ce zan ba da fatawa ga abin da suka ambata a cikin littattafan nan nasu. Wato musulmi ya halatta ya aure ahalul kitabi. Idan ya aure ahalul kitabi, Allah ya sa tana da ciki, ta yi wa fati, idan aka je garin turbuɗe ta, malaman suka ce ba a turbuɗe ta cikin makabartar Kirista, saboda cikin cikinta akwai ɗan ɗa musulmi. Idan aka yi haka, an turbuɗe musulmi cikin makabartar Kirista. An gane? Saboda ɗan ɗan nan da ke cikin cikinta. Sa'an nan ba a turbuɗe ta cikin makabartar musulmi, saboda idan an turbuɗe ta cikin makabartar musulmi, ɗan kun ga ya dace da makabartar da ta dace shi ko ta musulmi, amma ita kuma Kirista ce, an turbuɗe ta cikin makabartar musulmi, wanda shari'ar musulunci duka ta hana wannan. Shin ya lamari zai kasance? To lamari zai kasance ne, malaman suka ce a turbuɗe ta wani guri inda ba makabartar musulmi ba, ba makabartar Kirista ba. Sai za a samar da wata nau'in makabarta ta uku ko?
Bluetooth mode. Bluetooth connecting.
Wadda ita ba makabartar musulmi ba ce, sa'annan kuma ba makabartar Kirista ba ce, makabarta ce ta daban. An gane wannan? Sa'annan idan za a rufe ta, za a rufe ta ne ta yadda za a yi kirda don ɗanɗan ya kasance na fuskanta alƙibla, saboda yanzu shi an musulmi, shi za a kiyayewa da shi. Sai a turbuɗe, uwar tana ba alƙibla baya, ɗanɗan shi kuma yana fuskanta alƙibla. Uwar tana ba alƙibla baya, ɗanɗan shi kuma yana fuskanta alƙibla ko? An gane wannan? Sai dai akwai waɗanda ɗanɗan ya kasance ba daidai yake ciki ba. Lokacin gano wannan ko? Ɗanɗan ba daidai yake cikin ciki ba, ƙila yana fuskanta inda uwa ke fuskanta ne, duka suna fuskanta fuska ɗaya. Allah shi yake halitta yadda ya ga dama ko? Allah yana halitta abin da ya so, wa ya khluqullahu ma yasha. Allah yana halittar abin da duk ya so. To a irin wannan, kun ga su malamai in za su ba da fatawa, za su bashe ta ne akan abin da yake mafi rinjaye, aglab. Ba za su ce kila cikin ɗa 100 ana samun ɗa uku, huɗu, biyar waɗanda sun saba ma ƙa'idar yadda ɗa yake zaune cikin ciki ba, sai a ce shi kenan a ba da fatawa kan mutum kan ɗa biyar a saki 95. So aka yi amfani da abin da an mafi rinjaye. Mafi rinjaye da uwa da ɗa suna kallon opposite direction ne, don haka da shi ake amfani. Wani sai ce to ai a kai asibiti likita ya auna, sai a ce an ɗauki kuma wani sabon aiki. Abin da ake so a yi maza maza a turbuɗe gawar. Irin wannan takalifin malaman shari'a duk sun san da shi, malaman musulunci. To na cikin wani ƙauyen ƙauye fa, ya za su yi su irin wannan? Kun ga aiki ne mai wahala. So irin wannan takalifin da gawa a ce kuma sai an je an kashe wasu kuɗi, an yi wani bincike kan gawa da sauransu, musulunci bai na'am da irin wannan. Bisa ga wannan ƙa'idar, malaman musulunci suka ga cewa kawai a yi amfani da mafi rinjayen zato, cewa suna kallon opposite direction. Ita uwa in tana kallon yamma, ɗa gabas yake kallo.
Don haka sai a turbuɗe ta in Najeriya ne, tana kallon yamma, shi kuma ɗan yana kallon gabas. Amma ɗa wanda yake cikin cikin uwa musulmi, uwa musulma, an gane? Ita uwar musulma, ɗan musulmi, to ba za a kiyaye da cewa wai a turbuɗe ɗa ya dibi alƙibla ba. Uwar ita ake kiyayewa a wannan lokacin. An gane wannan? Menene dalili? Haka Annabi ya yi. Duk matar da ta mutu, matar musulmi da ta mutu da ɗa cikin cikinta, Annabi ba ɗan yake cewa a ba priority ba, ba ɗan yake fifita ba, uwar yake fifitawa. Don haka uwar ake sa ta dibi alƙibla. An gane wannan? To amma in Kirista ce, da yake ya halatta a juyar da ita ta dibi yamma, sai a ba ɗa priority. Wannan kuma fatawa ce wadda tun daga sahabban Annabi ta samu asali, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su ko sahabban Annabi, bayanansu da ra'ayoyinsu ga addini sun fi ra'ayoyinmu ƙarfi ko? Saboda fahimtar su ta fi tamu. Su sun kwankwaɗo ilimi ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai kuma ka kwankwaɗa daga duk wanda ka kwankwaɗa ga hannu ne. Don haka baka haɗa kanka da su ko? Don haka wajen fatawa a ko'ina ana fifitar da su sama gare ka. Haka ne kamar fatawa ta boko tsakanin farfesa da ɗan nursery school ko ɗan primary school. Ɗan primary school ya faɗi magana, farfesa ya faɗi magana, ka ce ta farfesa, a'a, ka ce ta ɗan nursery za ka ɗauka. An fahimta? Kun ga ƙa'ida ta ilimi, ɗan nursery ko ɗan primary ya ma kai a kalli magana ce? To mu haka maganganun mu suke, ba su ko kai ga a kalle mu ba. Mu suwa, mu asuwa, mu da mun ka san me, mu da mun ka fahimci me, komi ba mu sani ba, kuma komi ba mu fahimta ba. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Mai tambaya ta biyu kuma yake tambaya game da wata fatawa da ya ji tana yawo. Wani malami ya fito yana da'awa cewa sallar tarawihi haramun ce. Malam, menene gaskiyar wannan? To, alhamdulillah, a ƙasa irin Najeriya komi kana iya ji, kuma duk wanda ya bushi iska yana iya faɗin komai, saboda babu wata ƙa'ida wadda za a ɗauko mutum a titsiye shi ya zauna, ka ce ma al'ummar musulmi abu kaza, ina ka karanto shi? Sai ka yi bayani inda ka gan shi. Babu irin wannan. A wasu ƙasashe akwai kwamiti wanda yake kashe kunne yana sauraren maganganun da malamai ke faɗi. Duk lokacin da aka ji wani malami ya fito da wata magana, a titsiye shi. In ku kasa ba da hujja, to lalle ne ya dawo ya walwala wannan maganar da ya yi, ko kuma a kunna bidiyo inda aka titsiye shi. Sannan in ta kama ma a yi banning ɗine daga wa'azi ga baki ɗaya, a yi banning ɗine. To amma dan sai a mana amfani da human right, mutum na da damar ya faɗi abin da ya ga damar faɗi. Amma fa ga addini, yau in an ce na damar in faɗi abin da na ga damar faɗi ga kowa, yau ne tasa gwamnoni da shugabannin ƙasa da sarakuna gaba, yanzu kana gani na gidan yari ko? Amma in tasa Annabi gaba da Abubakar da Umar kuma, sai ka ji human right, human right, human right. Da aka human right, kana damar ka faɗi maganganu akan waɗanda ba su da gata, irin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su Umar Alfaruk, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib. Kowa na da ya kwasa jirji, ya kwasa sharar da ya ga dama, ya kwaso ya zuba gare su, saboda ba su da gata. Ka kwaso ka zuba ga Ubangiji, saboda Ubangiji bai da gata. Akwai ɗan adam wanda yana da matsayi, yana da kima, yana da girma, wanda ya fi Ubangiji, ya fi manzon Allah, ya fi Abubakar, ya fi Umar. Shi ba ka iya taɓa shi, immunity ke gare shi. Da ka taɓa shi yanzu kana ganin sakamako.
Amma waɗanda ba su da gata, sai ka taɓa su, ka yi juyin juya hali bisa gare su, ka jujjuya, ka yi rawa bisa gare su, ka faɗi abin da kake son ka faɗi game da su, ka wuce, ba wanda zai ce maka ƙala. Inda aka dibi annabi a ce mai ɗan luwaɗi, to me rage? Me ya rage? Ƙire annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya fi kowa daraja, la a mutane ko a aljannu ko a mala'iku ko a dukkanin wasu halittu. Duk wani abu da ke karɓar suna halitta bai kai girma da daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Da aka je wajen Isra'i da Mi'raji, da aka je saman sama ta bakwai, aka cimma ƙarshen sama ta bakwai inda Sidratul Muntaha, ai girma ya gwada kai ne. Mala'ika Jibril, shugaban mala'iku, wanda mala'ika Jibrilu aƙallan ƙalla yana iya goya duniya guda 600 bisa bai ya tashi da su, saboda girman halitta mala'ika Jibril. Aƙalla ya goya duniya guda 600. Sannan idan ka tsaya ka bi abin tiriyan tiriyan, in an ce yana iya goya duniya guda 60,000 ko guda 600,000 ma ba mamaki ya tashi da su kuma. To mala'ikin da ke da irin wannan suran, da ke da irin wannan halittar, aka zo ya ce, "Ya Muhammad, ka wuce." Annabi ya ce, "Ya aka ci gaba da raka ni, ai to a duniya kai ke rakiyata." Ya ce ma annabi, "Ai ni baki iyakar matsayina wannan, ba wata halittar Allah wadda ta isa, ba wani daga cikin mala'iku ko mutane wanda isa ya tsallake wannan gurin face kai." Annabi ya wuce saman sama ta bakwai ya gana da Allah. Wannan ya ishe ka ya gwada maka wane ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin da annabi na da darajar, sadda ana girmama annabi, ai kun ga abin da ke faruwa. Me ya faru ga Hubayb bin al-Adil Ansari sadda annabi na daraja? Cewa fa aka yi ya kudurta cikin zuciyar shi an soki annabi Muhammad da ƙaya, ko kuma annabi ne ke wannan gurin, afwan, annabi ne ke wannan gurin ɗaure za a kashe shi, shi kuma yana can cikin iyali ne kwance cikin jin daɗi. Gashi kafirai sun kama shi za su kashe shi. Ya ɗaya ƙudurta cewa ga annabi nan za a kashe shi, shi kuma yana gida cikin iyali kwance. Ya girgiza kai ce, "Wallahi ma uhibbu anni fi ahli wa waladi ma'i afiyatu dunya wa na'imuha wa yusabu Muhammadun bi shaukatin." Yace, "Wallahi ban gurin a ce ina cikin gidana da iyalina, dukkanin ni'ima da lafiya da jin daɗin duniya a game a bani, a soki annabi Muhammad koda da ƙaya ne." Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba, ya dubi kafiran da ke wannan gurin kewaye, ya ce, "Wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taba ganin wani mutum mai son wani mutum ba kamar yadda sahabban Muhammad suke son Muhammad ba." Lokacin sulhun Hudaybiya da aka aiko kafiri ya zo ya yi sulhu da annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai, me ya faru? Da yake annabi na da daraja, akwai wanda ya zo yana ma annabi magana ta isa isa, nan Abubakar ya zage shi. Musulmi bai zagi ko? Amma ya halatta idan aka taɓa martabar annabi a yi zagin. Ya zo yana sa hannu yana jan gemun annabi, ya ja gemun annabi, ba zagi ba, wannan takobi ma sai a sa a cire kanshi ko? Shi ne uban zagi. Ko zagi ya kai ga a sa takobi a cire kan mutum? Sai da Abubakar ya zage shi nan gurin, as-Siddiqul Akbar, mai taushe hali, arhamu ummati bi ummati, amma sai da ya zage shi a wannan gurin. Aka zo Mugira bin Shu'uba ya riƙa sa takobi, shi kuma kan takobi yana kwala mai ga hannu. Kuma wallahi ba su sare kanshi ba ne lokacin, saboda annabi bai so a sare kanshi, sulhu aka zo yi.
Shi kuma yana wannan jan maganan ne domin a taɓa shi a yaƙi. Kuma in an yi yaƙin nan, musulmi ke da nasara, amma kuma za a kashe mutane da dama a matsayin kafirai, waɗanda in ba a yi yaƙin ba, zuwa baɗi ko zuwa 'yan shekaru ƙalilan za su zama musulmi, su mutu suna musulmi. To Annabi ya zaɓi a ƙi yaƙin don nan gaba su musulunta, su zama musulmi, kuma su mutu cikin musulunci. Don musulmi su gwada mishi wane ne Annabi. Annabi in ya kako majina ga hannu, kokuwa ake a caɓe majina ana shafawa ga jiki. Ruwa alwala Annabi kamar za a kashe juna, ana yaƙar juna in ya raga ruwa alwala domin a shafa ga jikin kowa, ya shafa ga jikin shi. Ya koma ma mutanen Makka ya ce, wallahi na zauna wajen sarki ne, na zauna wajen sarki ne, na zauna wajen Kaisar, na zauna wajen Kisra. Ya ambaci manyan sarakunan duniya, ya ce amma ban taɓa ganin basaraken da mutanen shi suke son shi kamar yadda mutanen Muhammad suke bin Muhammad ba. Kaga lokutan da Annabi na da daraja ko? Yanzu ko akwai wasu mutane waɗanda sun fi Annabi daraja. Shi yasa in an yi ma Annabi, banza aka yi ma. In an yi ma Abubakar, banza aka yi ma. In an yi ma Umar, banza aka yi ma. Amma in an yi ma wani, in an yi ma wani, yanzu kana ganin jami'an tsaro sun cika guri ko? Babu duniya inda adda freedom of speech, wanda suke magana cewa wai ka faɗi abin da ka ga dama, babu shi. Wannan kalmar ta freedom babu ta a duniya, ko ba ta yiwa. Kowa aikata abin da ya ga dama bai yiwa. A'a, ka aikata abin da bai cuta ma wani ba ko ba zai cuta maka ba, shi muka sani freedom. Zagi Annabi kuma yana cuta ma kusan mutum biliyan 2 a duniya. Yana cuta mutum biliyan 2 a duniya. Cuta ma Annabi yana cuta ma kusan mutum biliyan 2 a duniya. Haka wannan zamani ne muka cimma kanmu, kuma haka abin zai ci gaba da tafiya har sai an cimma lokacin da za a cimma yanayi wanda in ka fito a birnin Sokoto ka zagaya ka san wanda ma in ka ce Allah wane ne ya san kalmar mi a Allah ma babu wanda ya san shi. Sai dai tsakanin mahukunta da manyan gari da sauransu waɗanda suka taimaka har aka cimma wannan abin, ai shekaru 60 ne ko 70. In ma an tsallake dai ba kauce shekara 100 ko? Wanda duk ya kai shekara 100 duniya ya nakasa. Annabi neman tsari ya kai kada Allah ya kai shi arzalul umur, mafi ƙasƙancin shekaru. Su ne ka cimma shekara 100 ka ƙasƙanta, kai fitsari inda kake sai an ɗauke ka, sai ai maka mi komai, sai ai maka, da 'ya'ya da jikoki har sun gaji da kai. To ƙari ta za a yi a gina ƙasa a sa ka abinda ka yi ma Allah. In ka taimaka ma addinin Allah, ka haɗu da abin da ka yi. Idan baka taimaka ma addinin Allah ba, ka haɗu da abin da ka yi. Za ka shekara sama ga 50,000 cikin ƙabarin nan gabanin a yi busa cikin ƙafo, ka miƙe ka ga bala'in da ke yinin kiyama. In ka miƙe da kanka za ka cewa man ba asana min marƙadina haka, wa ya tayar da mu daga makwanciyarmu wannan? Nan da za ka fara ganin bala'i. Wuta wadda mala'iki biliyan 4 da miliyan 900 suke jaye da ita, suna janta tana jan su, za a zo da ita, wanda mala'iki ɗaya daga cikinsu sai ya sa duniya cikin haƙori ne ya ɓoye, amma shi ne za su zo su biliyan 4 da miliyan 900 su ja wuta, wuta ta ja su. A wannan lokacin ne ɗan adam zai ga azabar Allah kuma zai ga girman Allah. Fa yau mai izin la yu'azzibu azabahu ahad, ba wanda ke azaba irin ta Allah. Za ka sa abin da ake kira azaba, kuma za ka sa abin da ake kira Allah. A wannan lokacin za ka san wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka irin waɗannan malamai malamai ne da suka zo su ruɗa addinin musulunci kawai, cewa babu sallar tarawihi. Ga abu tabbatacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, gashi a Sahihul Bukhari, gashi a Sahihu Muslim, gashi a Sunanu Abi Dawud, gashi a Sunanu Tirmizi, gashi a Sunanu Nasa'i al-Mujtaba da al-Kubra, gashi a Sunanu Ibn Majah, gashi a Muwatta Malik, gashi a Sunanu Daraqutni, gashi a Sunanul Kubra na Imam al-Baihaqi, gashi a Mustadrak na Abu Abdullahi al-Hakim an-Naisaburi, gashi a Sahihu Ibn Hibban, gashi a Sahihu Ibn Khuzaima, gashi a Musnadu Ahmad, gashi a Musnadu Tayalisi, gashi a Musnadu Baqiyat ibn Makhlad, gashi a Sharhu Ma'anil Athar, gashi a Sharhu Mushkil al-Asar, gashi a Sharhu Sunna na Bagawi, gashi littattafai ba iya. Sannan wani ya zo yau ya waye gari ya ce wai babu shi, wai haramun ne. Yana ƙoƙari ya ɓatar da mutane. Don haka uwa musulmi, irin waɗannan da'awoyin ko saurari ba su isa ba. Ire-iren waɗannan mutanen, idan suna ganin wannan abin da suke faɗi daidai ne, akwai malamai waɗanda suke shirye su zauna da su, ko? Ni ina cikinsu. Su zo gabana ya faɗa mana, ya ce ga shi nan haramun ne, ya buɗe littafi ya gwada mana inda yake haramun. Ya zo, kada ya zo da littafi ko ɗaya, duk littafin da na faɗi yanzu da wanda ban faɗi ba duka ina da su aje, kuma karatunsu nake yi. Dare da rana aikin guda ne, shine karatun nan dare da rana. Don haka ya zo ya buɗe littattafan ya diba. Ni dai zan kama shi tarawihi cikin littafi 120, shi kuma ya kawo mini littafi biyu inda aka ce tarawihi haramun ce cikin littattafan musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya sauwaƙa kuma ya muna wadda take mafi kyawu. Amma gaskiya muna cikin yanayi Najeriya, kuma ire-iren waɗannan malaman suna nan suna huduwa. Abinda suke amfani da shi formula khalif tu'raf, ka saba ma mutane sai a sanka. Wai don a san wulaƙanci, kai ma Annabi Muhammad wulaƙanci, wai don a sanka, ko kuma don ka samu wata dukiya, ko don ka samu wata ɗaukaka, ko wani abu na duniya. Duniyar ƙwara nawa? Kai da za ka iya mutuwa yau, idan mala'ikin mutuwa ya zo yau, akwai taron da za a yi a hana mai ɗaukar ranka? Shugaban ƙasa nawa ya mutu ga sojoji kewaye da gidan shi? Babban mutum mai kuɗi na duniya guda nawa ya mutu gashi ana kewaye da shi? Akwai wanda ya mutu sama ga shekara 300 da suka wuce, har yau ba a samu wanda ya kuɗi ne ba. Nan ma cikin Afirka yake, har yau ba wanda ya kuɗi ne Afirka, duniya gaba ɗai ba wanda ya kuɗi ne. Ana tunanin da nan kila a haɗa manyan masu kuɗi 100 na duniya suna da rabe abin da ya mallaka. Manyan masu kuɗi na yau su 100 a haɗe su, waɗanda suka fi kowa kuɗi duniya, suna da ba mamaki ya zan sun kai rabe abin da ya mallaka. Da mutuwa ta zo ɗauka ta, ina suke, ina kuɗin suke, ina masu tsaron shi, ina me suke da sauransu? Aina Qarun, ina Ubayy bin Khalaf, sarkin 'yan kasuwan Qurayshawa lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana can ƙasa ne sun rududduge cikin ƙasa. Don haka wani girma kake nema a duniya? Duniyar ma girma ke gare ta? Annabi ya ce da duniya ta yi darajar fiffiken sauro a gurin Allah, da kafiri bai kurɓa ko da kurɓin ruwa cikinta ba. Duniyar ƙasƙantatta za ka koma bai girma cikinta? Ba ka gaskiya daga cikin matsalolin al'umma yau akwai malamai suna ruɗa addini. Yau wannan ya zo ya ce kaza, gobe wannan ya zo ya ce kaza, jibi wannan ya zo ya ce kaza. Shi me yasa da Allah malamai ba za su ji tsoron Allah ba su ma? Ba fa al'ummar da ake ma wa'azi su kaɗai aka ce su ji tsoron Allah ba, har malamai su masu wa'azi a ji tsoron Allah. Ka faɗi gaskiya da take rubuta cikin littafi, al'umma ta huta. Amma yau wanda bai da ilimi, yau wannan ya zo ya ce kaza, gobe wannan ya ce kaza, jibi wannan ya zo ya ce kaza, duka ƙarshenta addinin nan sai ya ji wanda bai da ilimi ya ji cewa addini ya ishe shi, bai san inda gaskiya take ba, sai ya faɗa ma yahudanci ko? Ga addinin nan yana da barazanoni da dama, ta kowane gefe barazana ce, amma malamai sun rufe idanunsu ga wannan barazana. Kowa ƙoƙarin yake ya samu girma shi ga karan kai ne. Menene girman duniya? Kai da an malami, kai da ka karanta littattafai, kaga azabar Allah, kaga komi, menene girman duniya?
Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara ko? Aya ta 165. Inda Allah maɗaukakin sarki yake karantar da mu wani nau'i na mutane bayan dukkanin ayoyin Allah, waɗanda idan mutum ya yi dubi zuwa gare su za su tabbatar mai da cewa ba wanda ya cancanci bauta face Allah, shi kaɗai ya cancanta a bauta ma. Sa'an nan bai cancanci a haɗa shi da wani abokin tarayya ba, saboda baya da wanda yake daidai da shi. To amma tare da waɗannan ayoyin duka da Allah ya aje a doron ƙasa, wani ya rufe ido daga cikin mutane, man yattakhizu min dunillahi andada, akwai wanda yake riƙo wasu kiyoshi kuma bayan Allah, ya haɗa Allah da wasu abubuwan bauta ko abubuwan so. Yuhibbunahum, suna son waɗannan iyayen gidan nasu da iyayen gijin nasu, ka hubbillahi, kamar da suke so Allah. In Allah ya ba da umarni, ubangidan ya ba da umarni, zai aji na Allah ya ɗauki na ubangida. In Allah ya kire shi, ubangida ya kire shi, zai aje kiran Allah ya ɗauki na ubangidan ko? Zai iya zuwa China, ya zo America, ya zo mai wajen lalurar ubangida ne, amma bai taɓa tashi daga unguwarsu zuwa wata unguwa ko da wajen sauraron wa'azi ba. To mutumin da ya kasance haka, suna son iyayen gidan nasu irin son da suke ma Allah, amma wallazi na amanu, su kansu as-siddiqul akbar, ashaddu hubban lillahi, su kan sun fi so ga Allah, babu wanda suke so tamkar Allah. To kuma wannan mutum mai iyayen gida waɗanda yake so, so iri wanda yake ma Allah, abin ban takaici kuma irin wannan zai dawo yana la'antar waɗancan waɗanda sun fi son Allah bisa ga kowa. Yau za ka ga wanda wajen neman kuɗi kome yana iya yi, in yanzu ka ba shi farashi wanda ya kama kai ne sai ya kisan kai. Nan cikin tambayo ta mata ta turo tambaya cewa mijinta ya auri mata ɗaiɗaiɗai har mata biyar tana korarsu. Tasa dai an yi tsafi an kashe ɗaya, ɗaya kuma an haukatar da ita, ba a san mayin da take ba. Ɗaya an haukatar da ita tana nan gidan ubanta, ɗaya kuma tana nan ba ta iya aure. Da namiji ya zo zai ganta kamar baƙin kumarci, sai dai ta zina, tana nan ta haifi ɗiyan shegu. Ɗaya kuma tana nan bisa ga hanya na abin da ake so a maishe ta, ana son a maishe ta ko mai zina bai shawarta. Don mi? Don jin daɗin duniya ko? To irin wannan kada ka yi mamaki gobe ka ji tana faɗin ai Abubakar kaza, ai Umar kaza, tana zagin su. To mutumin da ke da irin wannan kwamacalar, amma su kan waɗannan yake waɗanda suke ashaddu hubban lillahi, sun fi son Allah bisa ga komi, sun ba da rayukansu, sun ba da dukiyoyinsu, sun ba da komai nasu. Wanda jiya na ba da misali da Abu Sufyan ko? Idanun shi guda biyu ga baki ɗaya wajen jihadi fi sabilillahi nan aka anif nan na ya rasa su. Ga ɗan shi Muawiya ibn Abi Sufyana. Littattafan musulunci sun zo sun yi bayanin musuluncin Abu Sufyana cewa ko musulunci mai kyau ne, Muawiya ɗan ɗan shi ma musuluncin yayi kyau, sahabin annabi ne, ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Matar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga cikin mata annabi Musa akwai ɗaya Abu Sufyana ko? Shi ɗan Abu Sufyana ne. Ashe ƴar uwar shi ke auren annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ƴar uwar shi uwar mu'minai ce, shi yasa su kuma malamai suke kira ne khalul mu'minin, shi a kawo mu'minan duniya gaba ɗaya. In dai kai mu'mini ne to Muawiya ibn Abi Sufyana kawun ka ne. Amma yau wani ya ce Muawiya sha-sha-sha ne, ɗan iskan mutum ne, mai ƙarfafar da 'yan iska, mai ɗaukaka ƙasƙantacci, mai ƙasƙanta masu daraja, mai mi mai mi.
Wanda duk da Ali bin Abi Talib ya yabi Muawiya, Ali ya yabe shi, Ali bin Abi Talib ya yabi Muawiya, muna da shi a cikin littattafai ga sunan da dama. Ya zo, ba mu ce kuma sahabbai ma'asumai ba ne ko? Suna aikata aiki wanda yake na kuskure, kuma suna aikata aiki na daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya yi su da wannan siffar, wani lokaci su yi daidai, wani lokaci kuma su yi kuskure. To sai dai daidansu ya fi kuskurensu yawa. Da za a ce in kai kuskure an yi condemning ɗinka duka, ai ku da lamari ya lalace. Cikin mu akwai mai shiga aljanna? Ka zo in dare yayi ka zauna ka yi makanka hisabi, ka ga daidanka, ga kuskurenka, wane ne ya fi yawa? Kurakuranmu wallahi sun fi daidanmu yawa. Ɓarnar da kake yi ta fi daidanka yawa. To ka iya da kanka tukun gabanin ka je wanda in na baka littafi na ce rubuta kuskure ne, baka iya cika min littafin da kuskure ne. Kai ko in an ce a cika littattafai da kuskuren ka, sai a yi tirila. Littattafai na kuskuren ka sai a yi tirila. Ga yana a gurare daban-daban Allah na cewa ya yarda da su. Don haka bai kamata a ce dafinmu da gubanmu ta koma gare su ba. Mu da Yahudawa suke rungume da mu, suna tawai da mu, suna yi muna abin da suka ga dama. Wani irin martani kamar ma musulunci? Wace irin hubbasa kai ma musulunci? Ga Yahudawa suna yi ma musulunci ganin dama. Su ko su Mu'awiya ibn Abi Sufyana aƙallan ƙalla sun ba da jinnansu da rayukansu. Yadda kake ganin America yau da ƙarfi da Yahudawa yau da ƙarfi, haka nan Farisawa da Rumawa suke da ƙarfi a jiya. Amma sahabban nan suka ba da ƙarfi. Yaƙin da aka ƙwaƙwale ido ɗai na Mu'awiya, na Abu Sufyana, afuwan, na Abu Sufyana, yaƙin da aka cire mishi ido ɗaya, wallahi kamar yaƙi ne da za a yi tsakanin ƙasar Chadi da Amerika. Musulmi su ne Chadi, kafaran su ne Amerika. Ko wajen adadin yawa, musulmi 36,000, kafirai 240,000. Makaman kafiran ko kusa ba ka haɗa makaman musulmi da su. Wani musulmi tsohuwar adda ke gare shi ta yi tsatsa, an sa ragga na zanen mata te an yi mata hannu inda zai riƙawa. Shi na zai fuskantar wani wanda yake bisa ingarman doki, dokin da ya shekaru ana ciyar da shi, dokin da in ya bankaɗe wani raƙumi, raƙumin ma in ya faɗi ba a san ko kariya nawa zai yi ba. Dokin da in ya bankaɗi irin ɗan ranke-ranken dokin da kake hawa, ba a san ma irin kariyar da dokin zai yi ba. Amma waɗannan musulmin suka zabura, suka miƙe, suka je suka yaƙi waɗannan kafiran. Akwai lokacin da suka zo yaƙi, kafirai bisa giwa, su ƙasa. Ba yadda za a yi kuma a ci nasara sai musulmi ya sauko bisa abin da ya hau, in ma yana bisa abin hawa, sannan ya riƙa tsohuwar addatai da tsohon takobi ne wanda da dutse ya ɗaɗa shi, nan ya fara tsatsa, nan ya fara mi, ya sari ƙafar giwa, giwa ta ji ciwo, ita kuma ta take shi. Ya fasan take shi za ta yi, in ta take shi ya mutu, sai giwa ta ji zafi ta kaɗa wanda yake samanta. Giwa dabba ce mai hankali. Idan giwa 100 ke gurin nan, in ɗaya tattaɓu, duk hankalinsu zai koma kan wannan wadda tattaɓu. Ba kamar dawaki da raƙumma suke ba, tana cikin intelligent animals. To lokacin cikin sahaba akwai wanda ya karanci harkar zoology din, ya fahimci cewa giwa is intelligent. IQ na giwa ya wuce IQ na waɗannan dabbobin. Don haka idan an sari giwa ɗaya, an sari giwa biyu, uku, huɗu, to sauran giwoyin duka za su kaɗo na bisa gare su, saboda an taɓa ya uwarsu. Za su juya zuwa ajuma, sai ga yaƙi ya koma in favor na Musulmi sun ci nasara. Da ku har an kusa a ƙarar da musulmi. Su kuma waɗannan sun yi layya da rayuwarsu, ba domin gidajensu ba, ba domin iyayensu ba, ba domin kowa ba, sai don Allah. Sannan ni a yau da zan kwanta cikin fanka in yi bacci na yadda nika so, in tashi in yi hamma, in samu abinci in ci, in buɗe kwalba in sha mai zaƙi, in buɗe in ci mai daɗi na in ci. Sahabai ba su ga wayannan ba baki ɗaya, ba wanda ya ga fanka cikinsu. Duk zafin da aka sai dai su kwan cikin zafin nan. Kai ka san fanka.
Wutar lantarki ba su gani ba. Da dare in suna so su yi karatu, sai dai ka kunna kara ko ka kunna a ci balbal. Ga hayaki, ga zafi a ci balbal, ga zafin yanayi, ka yi karatu. Da sauran malaman musulunci haka na aka samu irin su Imamun Nawawi, ka zo ka wallafa littafi mai mujalladi 50 cikin zafin rana da rana, cikin zafi da hayaki na wuta da daddare. Haka suke ta yi, ka tashi ka je can, ka je nan, ka bi waccan ƙasar, ka fita, ka je can, ka fita waccan ƙasar. Tafiye-tafiyen da Imamul Bukhari ya yi wajen karɓo addinin musulunci, da aka fitar da map, wallahi da aka yada shi ga duniya, wasu cewa suka yi cikin jirgin sama ne ya tafiyar. Domin in ba cikin jirgin sama ba, a yau babu yadda za a yi kai irin waɗannan tafiye-tafiyen. Mu kalla mu gani. To su kan wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillahi, sun fi tsananin so ga Allah. Duk yanda kafiri zai so abin bautar shi, to musulmi son da yake ma Allah ya fi ƙarfin haka nan, in dai mumini ne na ƙwarai. Sai Allah maɗaukakin sarki ya sarrafar da magana, ya ce walau yaral lazina zalamu, walau yaral lazina zalamu iz yarawna al'azaba annal quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul azab. Yace allazina zalamu, waɗannan da suka yi zalunci, shine suka yi shirka, suka haɗa Allah da wani. Walau yara, da sun ga, sai wata ƙira'a ta zo ta ce tara, wata ta zo da ya'un yara, wasu kuma ta zo da me? Ta zo da ta'un. Ƙira'a ta mutanen Makka da mutanen Kufa da Abu Amr ta zo da ya'un at-tahatiyya. Ƙira'a kuma ta mutanen Madina da mutanen Sham ta zo da ta'un, shina bil fawqiyya, wadda ke da ɗigo biyu a sama ko, ita ce ta'un. Shi ne aka samu wani malami ya fassara wannan ayar, ya ce lauyarar lazina zalamu fi duniya, da waɗanda suka yi zalunci Allah ya gwada musu sun gani a rayuwa ta duniya azabal akhira, sun ga azabal lahira. Waɗannan da suke shirka da Allah, da waɗannan da suke sukar annabi, da waɗannan da suke zana katun ɗin annabi, suna zage annabi, daga cikin mutanen Faransa da Yahudawa. Katun na nan na annabi sun yafi katun 200. Tsakanin mutanen Iran da mutanen Faransa suke da wannan haɗin kan na fitar da waɗannan katun. Wajen karatunmu ne na Sunanu Ibn Majah na yi wannan bayanin. So sun haɗa kai sun fito da wani katun. Wannan katun ga sunan, a zana annabi nan da ƙasƙanci kaza, a zana annabi nan da ƙasƙanci kaza, a zana annabi nan da ƙasƙanci kaza. To dama Allah ya riga ya faɗa mana ba su gushewa suna yaƙin musulmi ko? To masu irin wannan aikin da dukkanin masu yaƙar addinin musulunci da waɗanda suke haɗa Allah da kishiya wajen bauta, da Allah zai gwada musu screen a nan duniya su ga azabar lahira, to la'alimu hina yarawnahu, da sun sani lokacin da sun ga wannan azabar ta Allah, annal quwwata lillahi jami'a, cewa lalle ƙarfi ga baki ɗaya na Allah ne. Kuma da sun san cewa azaba ga baki ɗaya ta Allah ce, to da dukkanin wannan aikin da suke aikatawa sun bar shi tuni, da dukkaninsu sun dawo sun tare cikin masallaci, ba su da aiki face bautar Allah. Da za a gwada musu screen su ga azabar Allah, to da sun aikata haka. Walau yaral lazina zalamu, da waɗanda suka yi zalunci suka yi shirka sun ga iz yarawna azaba, sun ga kansu an gwada musu screen na yinin kiyama, ga sunan sun ga azabar Allah, irin rikicin da za su shiga da rudin da za su shiga. Ga su a yinin kiyama an jawo ta jahannama, mala'iku sun jawo ta tana ƙugi. Yau da za a sa irin ƙugin da wuta ke yi, mala'iku na jaye da ita a duniya, da sai mu faɗi mu mutu ga baki ɗaya. Sannan a gwada musu irin nau'o'an azabobi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tanadi.
To da sun san annal quwwata lillahi jami'a, cewa ƙarfi ga Allah yake gabaki ɗaya, wa anna Allah shadidul azab, kuma Allah mai tsananin azaba ne. Aka samu wasu malamai suka ce a'a, ba haka tafsirin yake ba. Duk da yake Imamu Shaukani ya ce wa hazal qawlu huwa allazi alaihi ahlut tafsir, shine zancen da malaman tafsir suke akan shi. Yace wa ala haza farru'ya basariya la qalbiya. Akan wannan ru'ya da an ka ambata, law yara allazina zalamu iz yarawna al'azab, law yara yana nufin ru'ya basariya, a gwada musu screen su gane su ga su yinin kiyama, tashi hankalin da suke ciki. A yinin kiyama zaka ga zuciyar mutum ta cire daga inda take ta dawo zuwa ga wuya, idanuwa sun fito ƙuru-ƙuru, idanuwa sun fito ƙuru-ƙuru. To da sun ga wannan, sun ga yadda za su kasance yinin kiyama, wujuhun yawma izin alaiha gabara tarhaquha qatara, su ga fuskokinsu yadda za su yi tukun-tukun. Kaga mutum kamar balarabe, kaga balarabe a duniya amma ya koma baki kirin saboda ganin azaba. Idanu su mai jajir, hankali ya tashi, ya yi kuka kamar yadda annabi ya ce, kuka na hawaye, har ya hawaye sun gama zuba ya dawo yana kukan jini, hawayen jini yake yi. Ya shiga tashi hankali nau'i daban-daban. Idan ya ga mahaifiyar shi haka yake ji kamar ya ga Fir'auna. Idan ya ga mahaifin shi haka yake ji kamar ya ga Abu Jahal. Don haka ba daɗi. To da za a gwada musu screen su kalli kansu su ga irin yanayin da za su shiga a yinin kiyama, to da sun san da cewa duk wani tattali da suka yi na duniya ƙarya ce, ƙarfi ka yana ga Allah ga baki ɗaya, a dawo a bi Allah. Sannan da sun san azabar Allah azaba ce mai raɗaɗi, kuma Allah mai tsananin azaba ne, da sun dawo masallaci sun tare ga baki ɗaya. Da duk gidan diskon da ke a US an maishe shi masallaci. Duk wani guri na shashanci wallahi da an maishe shi wajen bautar Allah. Allah madaukakin sarki ya ce istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
Allah madaukakin sarki yana bayani akan lokacin da kafirai suka ga azaba. Da suke wajen musulunci suna zalunci, da waɗanda suke cikin musulunci suna haɗa Allah da wani, suna ƙoƙarin ruɗa addinin musulunci. To a wannan yinin na ƙiyama, istabarra allazina tubi'u, a sa'ilin da waɗanda aka bi, idan malami ne kake bi yana zagin annabi, ko yana zagin Abubakar, ko yana zagin Umar, ko yana zagin manya-manya daga cikin sahabbai, ko wasu daga cikin manyan malaman musulunci, to a wannan yinin za ku tsayi gaban Ubangiji, zai bara daga gare kai ce wallahi ni ba ruwana da kai, aikin da ka aikata kai ka aikata don son kanka. A wannan lokacin ga wutar jahannama, kuka wuta ke yi tana ƙogi, jira take a kawo mata rabonta. Da za a zuba mata 'yan adam gabaki ɗaya ba za su ishe ta ba. Rana wannan da kake kallo, dibi zafin rana. Tsakaninmu da rana akwai, kamar da malaman kimiyya ke faɗi, tafiya ta kilomita miliyan 148. Amma ranar idan aka ɗauke ta za a jefa ta a cikin wutar a ƙona ta. A ɗauki duwar watsu, kuma ranar nan fa ta fi duniya girma. Da za ka mulmula duniya guda 100 ka haɗe guri ɗaya ba su yi girman rana ba. To za a ɗauki rana a jefa ta cikin wuta, ita ma a ƙona ta. A ɗauki duwar watsu, akwai duwar watsu a cikin sama, wani dutse ya kusan girman duniya, wani dutsen ya girman duniya, wani dutsen rabin duniya ne. Sannan duwar watsun nan sun fi mutanen da suke bisa doron ƙasa yawa. Su ma za a ɗauki waɗannan duwar watsu a jefa cikin wuta don ta ji ta wadatu, ta ce ya Allah ban wadatu ba, ƙari nake nema.
Dutse za ka ga yana narkewa cikin wuta, ina ga jikin ɗan adam? Don haka sai Allah ya sa an ƙara ma ɗan adam girma. Fatar ɗan adam za a sa ta yi kaurin zira'i 40 don ya ji daɗin ɗanɗanar azaba. Sannan wani abu da malaman kimiyya suka gano, fata na ƙara kauri, azaba tana ƙara yawa. Da za a ƙara ma fatar ka kauri, a jefa hannunka cikin wuta, zafin da za ka ji ya fi yawa bisa ga fatarka tana daidai haka. Saboda idan ta ƙara, za a samu ƙarin receptors cikinta. Akwai thermoreceptors daga cikin sensory receptors waɗanda suke cikin fata. Za a samu thermoreceptors su ƙara yawa, su ƙara girma. Don haka za ka ƙara samun daɗin ɗanɗanar azaba. In zan misalta maka da girma na inda kake gani, in kwatanta ga abin da ke cikin hadisi, mutum ɗaya zai yi girman faɗin Sokoto South da Sokoto North idan ya yi zaune na yake tarewa a cikin wuta. A girmama girman jikin mutum, hauren mutum, manzon Allah ya ce ya fi girman dutsen Uhud. Haure gashi nan ɗaya ya yi girman dutsen Uhud. Kaga misalin da ba su, amma kaga takaitawa ne ko? Domin dutsen Uhud ai ya girman Sokoto South ɗin da Sokoto North ɗin ma gaba ɗaya. Kaga kenan girman hauren ka ne. To girman mutum ɗin fa duka sai a hada da local government 23 kenan ko? To haka za a jefa mutane cikin wuta. Akwai kurkuku ma a cikin wutar, wadda manzo Allah ya ce ana kiranta Bulas. Ko cikin 'yan wuta, criminal na 'yan wuta, can ake kai shi. Ga macizai, ana yi musu ruwan macizai, a yi musu ruwan kunami, a yi musu ruwan darma narkakka. Ga nau'in azaba daban-daban. Kuka suke suna ƙugi dare da rana, kuka suke suna ƙugi dare da rana. Idan suna jin ƙishirwa, za a ba su ruwan zafi masu tsananin zafi, waɗanda za ka ɗauko su ka aza su ga bakinka, fuska ka ga baki ɗaya, fata fuska ka za ta cire ta faɗa ciki. Su ne kuma za su sha su don dole. Sannan ga itaciyar zaƙum, wadda duniya babu abin da ya muninta, ita ce abin da za su riƙa ci, kamar kana shan burodi da shayi ko haka ne, sai su gunta zaƙum, sa'an nan su sha waɗannan ruwan. Ruwa ne masu tsananin wari. Wani hadisin ba mamaki ya kai daraja hasan, wasu malamai sun raunana, wasu kuma sun ce hasan. Idan aka ɗauko guga ɗaya aka aza ta saman duniya, saman farko ta duniya ga baki ɗaya, duk abin da ke cikin duniya zai ruɓe. Wannan ruwan da ake ba su, guga ɗaya a ɗauko a kawo su saman farko ta duniya, duk abin da ke cikin duniya zai ruɓe. Haka bala'in yake. Annabi ya ce sa'an nan da za a tara mutum 100,000 cikin masallaci, a kawo ɗan wuta guda ya leƙo ko da ta taga ne ya busa iska na sheda ta guda, ya ce duk da gabaki ɗaya sun ƙone gabaki ɗayansu. Wallahi hadisi ne sahihi, annabi ya faɗi haka. To lokacin da aka kalli irin wannan azabar, wanda ka bi daga cikin malamai ya ɗora ka bisa ga wata mummunar fahimta, shi a duniya girma yake so, ya samu mulki, ya samu kuɗi, ya samu ɗaukaka, a ce shi ne malam wane, a ce shi ne duk inda ya je a yaba shi, a kambama shi. To a wannan yinin za su taru mabiya irin wannan malamin su je gurin Allah, ya Allah, malam wane muka bi ya ɓatar da mu. Sai Allah tambayi malam wane, sai ce ya wallahi ya Allah, ni babu ruwana da su. Istabarra allazina tubi'u, a lokacin da waɗanda aka bi za su barra minal lazina taba'u, daga waɗanda suka bi su. Gungumen ya zo ya ce wallahi ba ruwa ne da mabiya ne. Wara aula azab, a wannan lokacin za su ga azaba, sun ga azaba Allah ga ta nan mai tsanani. Kan haka baranta aka da juna, suna faɗin ya Allah wallahi wane muka bi, yana faɗin ya Allah wallahi babu ruwana da su. Wata qatta'at bihimul asbab, sa'annan duk wata zumunta da wata soyayya da wata Dama da ke gare su tsakanin su da ta yanke. Idan suna da wani ɗan uwa mai hali, mai halin kirki a duniya, yana kiran su ba su bi ba, ƙila za su yi zaton cewa to in mun koma ƙila za mu raba ta wani namu mutumin kirki ne ko? Kamar munan Sakkwatawa a lokacin sai ka fara tunanin to bari, to ai kuma ni ina da zumunci da Shehu Dan Fodiyo, bari in je. To a wannan lokacin duk wata zumunta da ke tsakaninka da Dan Fodiyo Allah ya yanke ta. Duk wata zumunta da wata nasaba da wata alaƙa ta yanke a wannan yinin. Don haka mutane za su taru, ya Allah, mu fa muna ganin cewa Iblis muka biya batar da mu. Shi ma Iblis zai bara ya ce, ya Allah, ba ni suka bi ba. A zo ana la'antar juna, wanda gobe insha Allahu ta'ala za mu karanta yadda ake la'anceceniyar, har yadda 'yan wuta ɗin in an kai wuta za su riƙa cewa, ya Allah, wanan nan da muka biya batar da mu, shi ya aza mu ɓacin sahabbai, shi ya aza mu ce ma annabi bunsuru, shi ya aza mu cewa kaza, shi ya sa muka riƙa ce ma annabi kaza, shi ya sa muka riƙa zagin Sahihul Bukhari, shi ya sa muka kama zagin su Dan Fodiyo, muna zagin manyan malaman musulunci waɗanda fa kamata ya a ce magabata na musulunci na ƙwarai, kamar yadda Ƙur'ani ya tabbatar, addu'a ake musu ko? So shi yasa muka riƙa zagin su. To ya Allah, ga abin da muka cimma nan, rabbana atihim dha'ifaini min al'azabi. Don haka Allah, so roƙo muke ka lunka mai azaba lunki biyu, da laifin da ya aikata da laifin batar da mu, ka lunka mai azaba. Wal'anhum, kuma ya Allah ka la'ance su la'anan kabira ko la'ana wadda take mai girma. Kaji ana la'anceceniya, masoyan juna a duniya waɗanda za su haɗu su ƙulla, su kwance, su shirya, su gyara, su yi su yi, kuma yanzu ga suna la'antar juna ko? Ga su suna la'antar juna. Shi yasa makauniyar biya ba ta da kyau. Duniya babu wanda za ka bi ido rufe in ba Annabi Muhammad ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manyan malaman musulunci kuma za ka bi su ne inda za su jagorance ka zuwa ga annabi ko? Sa'an nan kai da ka zo a yau, tsakaninka da annabi akwai shekara 1400 da 'yan ƙari ma. Wafati annabi da yau zuwa wafati annabi shekara 1432. Wafati ne kenan, ba hijira ba. Annabi ya bar shida a duniya shekara 1432. To ya za a iya yi ka yi linkin kanka da annabi baka bi ta hanyar waɗannan malaman ba? To waɗannan hadisan da aka amso da waɗannan bayanan da malamai suka yi gabaki ɗaya suna ƙoƙari ne sun fika kusanci da annabi, suna ƙoƙari ne su bayyana maka ga yadda annabi ya rayuwa. Ƙur'ani ga shi nan su suka rubuce shi. Annabi da ya bar ƙur'ani bai bar shi rubuce ba, cikin ƙwaƙwalwarsu, cikin kanunsu ya bar shi. Da ba mutanen kirki ba ne, annabi na barin ƙur'ani cikin ƙwaƙwalwarsu ya aminta da abin da ke cikin ƙwaƙwalwarsu? Haka ya bar shi, suka zo suka rubuce. Shekara 1400 kowa ya zo ya ce lalle wannan ƙur'ani daidai yake 100%, la ya atihil batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kowa ya zo, sai a yau sai a samu wani ya zo ya buɗa ya ce a'a, ƙur'ani bai cika ba. Ku je ga YouTube ku bincika, za ku ga gayana ana faɗi ƙur'anin nan an yi cuwa-cuwa wajen rubuta shi, ƙur'anin jabu ne, har wani ke cewa da zai samu wancan kwafi na ƙwarai da ya yi wurgi da wannan ƙur'ani fa. ‘Yan uwa musulmi, ƙur'ani fa. Wallahi wannan duk sharrin su Ignatius Goldziher ne, su Joseph Schacht. Da za a ɗauko maka tarihin rayuwarsu da kaga abin ban mamaki mai girma. A ɗauko maka su tiriyan tiriyan, A rubuta tarihin rayuwarsu, inda aka haife su, inda suka rayu, da yadda suka rayu, a ɗauko maka hotunan suka kalle su, babu wata kamata addinin Musulunci cikin zukatansu. Mashaya giya ne da sauransu. Su ne za su zaune su ce Imamu Malik mai cancelling, ba mutumin ƙwarai ba ne, mutumin banza ne, shashasha ne, ɗan iska ne, kaza ne. Imamu Shafi'i mutumin banza ne, Ɗan Fodiyo shedani ne, wane ne, kaza ne, su yi cancelling kowa. Ka ce to wa za a bi? Su ce mu mun ka iya Musulunci. Ka aji Ɗan Fodiyo, ka ɗauki Joseph Schacht, ka ɗauki Ignatius Goldziher, ka ɗauki Margoliouth, ka aji Malam Abdullahi Ɗan Fodiyo. Iyakar taɓewa kenan. Don haka su suna auren mata 100. Sun ce je ka aure mata 100, za su ɗarmi magindi auren Allah. Yi wurgi da littattafan Musulunci. Wallahi mazhaba ce ta Mu'tazila, ita ce suka ɗauko suka wanke, suna ƙoƙarin yaɗa ta. Ba su sunnan ma, ba su Shi'a, Mu'tazila suke yi. Su Shi'a farin ciki kawai suke yi. Amma idan ka ɗauka littattafan su ka diba, sai ka ce kai da sun san abin da ke cikin littafin su, da ba su bi waɗannan ba. Duk abin da ake roshe ma sunna, su ma equally shi a roshe musu shi ake yi. Abin yana nan cikin littattafanmu, yana cikin littattafan Shi'anmu. Ana bi ana rusa su gaba ɗaya. So wannan aikin Yahudawa ne. Shekara da shekaru ana ta faɗa mutane sharrin Yahudu ko? To ga ta inda suka hudo mana yau. Sannan wasu na can waɗanda ake kira liberal Muslims, sun zo da liberal Islam. Su kuma sun ce sallah ma ba wajibi ba ce, exercise ce. Azumi ma ba wajibi ba ne, ba sai ka yi ba, don haka ba sai an yi azumi ba. Zina ba haramun ba ce, zina ba ta kai ka wuta. Kawai da ka ce ka yi imani, je ka sha giya, je ka yi zina, je ka yi ƙarya, je ka yi luwaɗi, kai matan mahaifinka ma, wadda ta haife ka ma, je sadu da ita, sai ka shiga aljanna. Kuma ba a yi ma wata tambaya, gate ɗin aljanna da ka zo za a buɗe maka shi yadda ka ga gate ɗin sabuwar kasuwa, ba a tambayar ka ina ka yi, wani shago ka yi, haka za ka shiga aljanna. Suna na wannan aƙidar yanzu suna yawo da ita. Dama aƙidi uku ne: in baka shiga wannan baka shiga wannan, ko ka shiga wannan. In dai baka shiga waccan ba, to ka shiga waɗannan wanda su kuma duk malaman Musulunci gaba ɗai, minal awwalina wal akhirina, zagin su ake yi, ana ci musu mutunci. Wani malami yadda ya sa Ibnu Hajarin gaba yana zage Ibnu Hajarin, wallahi tallahi in ka sani ka ce in samu gungumen kafirin da Fir'auna, ban iya wannan zagin. To in baka shiga ba, to ka shiga aƙida ta kashe mutane, waɗanda sun ka halatta a kashe mutane, kowa kafiri ne ma. Don haka ku ɗauki makamai ku yi ta kashe mutane. Ga sunan ƙungiyoyin ISIS da sauransu ko? To in baka faɗa wannan tarkon baka faɗa wannan, in baka faɗa baka faɗa wannan. Uku ɗin nan dai su ne aka kafa. To sai 'yan kalilan ke samu su zauna bisa ga tafarkin nan na su Ɗan Fodiyo, tafarkin nan na su Imamu Malik, tafarkin nan na su Abubakar As-Siddiq, tafarkin nan na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. 'Yan kalilan ke samun damar da za su zauna bisa ga wannan tafarkin. Muna roƙo Allah ya kashe mu bisa ga wannan tafarkin. Allah ka ɗauki ranmu bisa ga tafarki irin na su Imamu Malik, irin na su Imamu Bukhari, tafarki irin na su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, irin na su Ali bin Abi Talib, irin su Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.